Shi yasa duk wanda ya cika keɓantuwa da kai, ga wata fa'ida ilmiya, duk wanda ya cika keɓantuwa da kai a ɓoye kaɗai ya yaba kai wuce gona da iri, amma baka taɓa samun wata riwaya a bayan idonka ya faɗi alherinka ba, baka taɓa jin an yi rekodin muryarsa ya faɗi alherin sai gabanka, to kai kafa kafa da shi. Waɗanda suka iya yabo a gabanka kai kaɗai su yaba ka, kuma baka taɓa jin a gefe sun yi ba, to kai kafa kafa da su. Mafiya yawa masu wannan, ba duka ba, suna da element na munafurci. Sai ka zama mai hankali. Wanda za ka fi nutsuwa, wanda ya yabe ka baka ka ce wani ya faɗa alherin ka baka ma wurin, to ka fi nutsuwa da wannan. Ko kuma a gabanka amma a cikin jama'a, duka wannan babu damuwa. Amma in daga kai sai shine, ko mutum ɗaya ko biyu, ba zai iya faɗan alheri a kanka a public ba, to akwai matsala mai girma. In kana shugaba, to kai a hankali da shi. Ranar da baka wurin, shi zai fara cin amanarka. In kai mai kuɗi ne, kai a hankali da shi. Ran da ka talauce, da shi za a ci amanarka. Duk wata damar da kake da, ran da babu shi zai fara cin amanarka.